Ga yadda za ka ce Allah ya azurta ni da sabon yaro, ko kuma matana ta haifi sabon yaro ko kuma yarinya. Kar ka manta ka liking wannan bidiyo kuma ka taya mu sharing, sa'annan kuma ka following wannan page ɗin saboda samun content da ilmantarwa ire-iren wannan. Don haka, ba tare da bata lokaci ba, akan allo akwai hanyoyi kamar guda uku wanda yake nuna mana ko kuma wanda zai koya mana yadda za ka ce Allah ya azurta ni da sabon yaro ko kuma yarinya. Na farko za ka ce, "My wife just gave birth to a baby." My wife just gave birth to a baby. Matana yanzu yanzu ta aihu, ma'ana aka mun ta yi aihuwa. Wannan baby yana ƙunsan ɗa namiji ne ko kuma ya mace. Ba wani tantancewa, idan ka ce baby ma'ana kawai ya mace ne ko kuma namiji, in ba kai ka tantance ka ce baby boy ko kuma baby girl ba. So baby shine kawai sabon jariri. Mun fahimci wannan? Sai kuma hanya na biyu: We have been blessed with a new baby. We have been blessed with a new baby. Allah ya azurta mu da sabon jariri ko jaririya. Allah ya azurta mu da sabon jariri ko kuma jaririya. Sai na ƙarshe, yadda zaka ce matana ta aihu, sai ka ce, "My wife delivered a baby recently." My wife delivered a baby recently. Ma'ana matana ta sauka, ma'ana ta aihu kenan, a baby jariri ko jaririya, recently a cikin ma'ana kwanakin nan. Recently ma'ana kusan ɗazun ko kuma a cikin kwanakin nan. Wannan kalma na recently yana ɗaukan ɗazun ko kuma a cikin kwanakin nan. Recently abinda bai daɗe ba dai shi ake cewa recently. Wannan shine zauren mu koyi turanci gaba ɗaya, kuma kar ka manta ka liking wannan bidiyo, sa'annan ka taya mu share ma 'yan uwa, kuma ka following wannan page ɗin saboda samun content na ilmantarwa masu yawa ire-iren wannan. Wannan shine zauren mu koyi turanci. Ni ne kuma naku dan uwa Aliyu Rilwanu. Ga masu sha'awan komawa makaranta, akwai number mu a bio. Dan Allah 'yan uwa, idan mutum ya ɗauki number a bio yana so ya mana magana, zai shiga ajin turanci, in ya ɗauki number nan zai mana magana kai tsaye, kawai zai mana magana. Muna so mu koyi turanci, ba sai ka sha wani wahalan ba da dogon labari ba, kawai kai tsaye, ba wai sai an yi dogon gaisuwa ba. Kana buƙatar ka koyi turanci ne, sai a tura maka yadda tsarin karatunmu yake, sai ka gani abin da ya maka sai ya maka. Ma'ana idan da ka ji kana so ka shiga ajin, sai ka shiga ajin. Idan kuma kana wani ƙorafi, sai ka yi tun kafin ka fara wannan karatu ɗin. Ba daɗi ka ɗauki number kuma muna fama da student ne, kuma kana fama mana hira ko kuma kana bamu wani labari a kanka ko kuma labari a kan wani. Dan Allah, dan Allah jama'a, ku yi haƙuri, domin akwai ɗalibai da yawa wanda muke ba ƙoƙarin ba su lokaci, kuma kun san muna da personal life namu, akwai wani abun da muke yi wanda ba karantar wannan ba. So muna ajiye wani abun ne muke ba ma students lokacinmu a rana na karatu. Ni ne naku Aliyu Rilwanu, da fatan kun ilmanta kuma kun amfana da wannan bidiyo kuma kun ji daɗin wannan bidiyo. Sai mun sake haɗuwa a wani episode. Bye bye.